Delegation na tattaunawa na ƙasan Iran, wato chief negotiators na ƙasan Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf, speaker na ƙasan Iran, foreign minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi, sun fasa tattaunawa tsakaninsu da Amerika bayan shugaba Trump ya yi wani magana mara daɗi. Ya ce idan sojojin IRGC sun rufe Strait of Hormuz, to shi kuma zai murƙushe ƙasan Iran. Sannan kuma wanda suka tafi tattaunawa a birnin Zurich na ƙasar Switzerland ba za su dawo ba, ba za su dawo ƙasan Iran ba. Wannan ya fusata negotiators, masu tattaunawa. Sun ce sun fasa tattaunawa saboda su ba mutane ba ne wanda za a musu barazana, don haka sun fasa tattaunawa. Yanzu haka envoy delegations na ƙasan America JD Vance ya kira Donald shugaba Trump, ya ce masa ƙasan Iran suna neman dole ya fito a Twitter ya yi apologize, wato ya bada haƙuri, idan yana so a ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙasan America da ƙasan Iran. JD Vance ya gaya wa shugaba Trump cewa ya fito fili ya rubuta a rubuce ya ba da haƙuri wa ƙasan Iran kafin ƙasan Iran su yadda su ci gaba da tattaunawa. Kamar yadda Mohammed Bagher Ghalibaf ya faɗi, ya ce su ba ƙasa ba ne wanda za a musu barazana. Ya ce sojojinsu sun shirya tsaf, duk abin da ya biyo baya za su ɗauki mataki. A bisani shugaban ƙasan Iran Masoud Pezeshkian ya yi jawabi a yau inda ya ce dole fa ƙasan Amerika su yadda cewa uranium enriched to 440 kilograms wannan right ɗinsu ne, fundamental right ɗinsu ne da ya kamata ƙasa kamar Iran su mallake shi. Ya ce shi da kansa ma ya confirming cewa idan sauran ƙasashe, shi shugaba Trump da kansa ya confirming, ya ce idan sauran ƙasashe za su mallaki missile, to me zai hana? Ya ce rashin adalci ne Iran a ce ba su mallaki missiles ba. Ya ce haka tunda ya confirming, ya ce suna da dama su mallaki uranium enriched to 440 kilograms, kuma dole ƙasan Amerika su yadda su amince da haka a matsayinsu na ƙasa su mallaki wannan uranium enriched. Don haka ba wani ƙasan da zai musu barazana ko kuma ƙasan da zai hana su ba za su mallaki uranium enriched ba ko kuma su enriching uranium nasu. Babu wannan ƙasan da zai sa, kuma dole ƙasa su yadda cewa it is their fundamental right a matsayinsu na ƙasa su mallaki wannan uranium enriched. Kamar yadda na gaya muku cewa tattaunawa tsakanin ƙasan Amerika da Iran ya yi collapse, wato ya rushe bayan shugaba Trump ya yi magana mara daɗi ya fusata negotiators, masu tattaunawa. Yanzu haka suna hanyar dawowa zuwa ƙasar Iran. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu.